Jaridar Hausa Trust ta bayyana Adam A. Zango a matsayin wanda ya cika ɗan amanar Kwankwasiya. Sakamakon a lokacin da ya koma tafiyar PDP ake ta tunanin cewar ya koma tafiyar ne saboda kuɗi, amma a yanzu an gane cewar ba don kuɗi ya koma ta ba, sakamakon PDP bata kafa gwamnati a ƙasa da kuma jihar Kano ba, amma har yanzu Adam A. Zango bai juya baya da barin wannan jam'iyya ba.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Lallai jarumi Adam A. Zango ya cika ɗan amanar Kwankwasiya sakamakon wani sabon bidiyo da ya saki yana rera wata sabuwar waƙar Kwankwasiya a shafinsa na Instagram. Bayan kammala zaɓen 2019, an ji jarumin ya yi shiru musamman a ɓangaren da ya shafi siyasa, ba iya ta jihar Kano ba har da ta Najeriya baki ɗaya. Kasancewar jarumin ya zama na ɗaya a cikin jerin jaruman Kannywood cikin waɗanda suka fi kowa shan caccaka da suka a kafafen sada zumunta, domin kuwa a lokacin sai da jarumi Adam A. Zango ya tafi hutun makonni a kafar sada zumunta ta Instagram sakamakon caccaka da yake sha. Amma hakan bai saka jarumin ya koma baya ba a tafiyar PDP, musamman a ɓangaren Kwankwasiya. A jiya jarumin ya saki wani faifan bidiyo mai tsayin minti 1 da sakan 56 a shafinsa na Instagram, inda yake rera wata sabuwar waƙar Kwankwasiya da wani mawaƙi mai suna Aminu Dumbulin ya yi.
Mu makafi ne, ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya da daɗi ka gan mu, jar hula na akan mu komai rintsi.
Mu makafi ne, ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gan jar hula na akan mu komai rintsi.
Ba ga komai ɗauri, komai duka ko matsuwa, komai tsananin wuya da zafi ko damuwa, komai zafin gashi na rana ko ƙonuwa, kuma komai turnuku da buyagen guguwa, komai rukuki da surkuki ko kuma dubuwa, duk hargagi da ta da kura da hayaniya, komai yunwa, kishin ruwa ko kuma matsuwa. Kwankwasa shine muke gani mai daraja ɗaya, mai talakawa da shi kadai ke cire damuwa, mai san mulkin ƙasar mu ba domin kansa ba, ba dan ya'ya ba ko gidaje da abin hawa, ba dan kuma tara dukiya ba da dimbin yawa, mai hana bambanta talakawa da sarakuna, mai san dukkan ɗayan talaka da sarakuna.